Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa dai cikin wannan shiri na Mu Shaƙata, wanda nakan gabatar da wasu 'yan bayanai a wannan lokaci. Mun tattauna dangane da tarihin wannan shiri da yadda aka yi ya samu da irin nasarorin da aka samu, wasu lokuta ma da 'yan matsalolin da aka fuskanta. To amma a yanzu abin tambaya shine, wai meye dalilin wannan shiri? Ɗaya daga cikin dalilan shine a samu wata gada ko wata majalisa wadda za a dinga sadarwa tsakanin masu kallo da masu shiryawa, musamman jarumai da ake ganin su yau da kullum. Jarumai sukan samu tambayoyi iri-iri, waɗansu su amsa, wasu ba su amsa ba. Wasu lokuta sukan amsa a rubuce, wasu kuma su yi bayani. Akwai wasu abubuwa da zaka ji na ruɗu sun faru akan jarumi, a ce abu kaza ya same shi, ai an yi kaza, wanda yake ba gaskiya ba ne. To sai mukan ba su dama su yi magana domin su gaya wa duniya cewa ga yanda haƙiƙanin al'amarin suke.
Ga bikin fina-finan Kannywood.
Sannan su masu kallo suna samun dama domin su ba da shawara akan yadda za a kyautata shi fim ɗin da yadda za a dinga yin sa wanda zai dace da irin tsari na zamantakewa al'ummarmu. Wannan na san yana da wahala. Idan mun ce al'ada, ba muna nufin a koma gidan jiya ba, a yi ta yin abubuwa irin na da, na da, na da. A'a, tsarin rayuwar Bahaushe wanda ya dace da aƙidarsa. Misali, ɗauki al'amarin da ya shafi aure, wanda shi ne na san aka fi yin magana a kai. Aure, ƙwarai da gaske. Abin da nake nufi a nan shine duk wanda ya san auren Bahaushe, akwai tasirin Musulunci a cikin auren. Akwai alkunya a ciki, akwai mutunci, akwai girmamawa da sauransu wajen ainihin hidimomin bikin. Amma a yanzu al'amura suna nema su riƙa canjawa. To, mukan samu irin wannan ƙorafe-ƙorafe cewa ya kamata a dinga yin aure irin na Bahaushe yadda za a sa mutunci. Daga cikin al'adun Bahaushe ɗin nan akwai tsari irin na maƙotaka. A girmama ka, ka girmama, a taimaka maka, ka taimaka. Akwai abin da ake kira aikin gayya, akwai taimako iri-iri.